وفي الباب عن فضالة بن عبيد وعبد الله بن عمرو حديث كعب بن مرة حديث حسن، هكذا رواه الأعمش عن عمرو بن مرة. وقد روي هذا الحديث عن منصور عن سالم بن أبي الجعد، وأدخل بينه وبين كعب بن مرة في الإسناد رجلا، ويقال كعب بن مرة، ويقال مرة بن كعب البهزي. والمعروف من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مرة بن كعب البهزي، قد روى عن النبي صلى الله عليه وسلم أحاديث. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا حيوة ابن شريح عن بقية عن بحير ابن سعد عن خالد بن معدان عن كثير بن مرة الحضرمي عن عمرو بن عبسة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من شاب شيبة في سبيل الله، duk wanda ya samu farfara saboda ta da addinin Allah, kanat lahu nuran yawmal qiyamati, wannan farfara za ta zama haske ranar tashin alkiyama. Hadha hadithun hasanun sahihun gharib. Wa Haywat ibn Shuraih wa ibn Yazid al-Himsi. Man shaba shaybatan fi sabilillahi, wa fi riwayatin Nasa'i fil islam, duk riwaya ta zo man shaba shaybatan fil Islami, man shaba shaybatan fi sabilillahi. Qala at-Tibi ma'anahu, ma'anan wannan hadisi, man marasa al-mujahadata hatta yashibba taqatun min sha'rihi falahu ma la yusafu min ath-thawabi. Yace duk wanda ya samu kurkura saboda ya damu da al'amarin addini, shine nan shine wannan, in an taba musulmai hankalin shi tashi, in wani abu ya samu musulunci hankalin shi tashi, ya ga wani cika zai zo musulunci hankalin shi tashi, ya kaza kaza, shikenan sai sa ya samu furfura. Yace wannan furfuran Allah zai mai dan masa ta zama haske ranar tashin alkiyama. Ai ka san haske ranar tashin alkiyama ba abin wasa ba ne ko? A duniya ma haske ba abin wasa ba ne, balle ranar lahira. Yanzu yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura wa duriba bainahum bi ba'd bisurikum. دل عليه تخصيص ذكر النور والتنكير فيه. قال: ومن روى في الإسلام بدل في سبيل الله أراد العام الخاص. Yace in ka ce fi sabilillahi yayi daidai, in ka ce fil Islami duk yayi daidai. Babu ma ja'a man irtabata farasan fi sabilillahi, babin da ya zo wanda ya daure dokinsa saboda tada addinin Allah, ko ya sayi motarsa ya aje saboda musulunta da maguzawa, ko babur ko keke ko wani abin hawa da yayi, ba abin da yasa yayi saboda wai yaushe za a je a yi jihadi, ko yaushe za a je a musulunta da maguzawa, ko ina za a je wa'azi, ko ina za a je ilmantar da mutane. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخيل معقول في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. Manzo Allah ce alkhairu doki, akwai alkhairi akan doki ko makwarkwada tukulluman doki ko makwarkwadar doki ila yawmil qiyama. Ma'ana duk yadda aka yi doki yana da alkhairi a cikin shari'ar musulunci, a addinin musulunci. Mun gane ko? Ko ya duk inda aka kai da menene aje a dawo, wani wurin ba za a shiga, mota ba za ta shiga ba, sai da doki suke shiga. Ba haka ba ne? Haka kuma ƙarshen zamani haka za a zo lokacin man fetur, rijiyoyin man duniya duk sun canye, mota ba ta aiki. Duk abin da aka kira lokacin mota ba ta aiki, jirgi baya aiki, komai baya aiki, sai mutane su koma ga doki da doki, rakumi, jaki, yadda aka faro rayuwa. Saboda waɗannan al'amuran motoci da menene duk shekarun su nawa ma a duniya, shekaru 100 kaza da suka wuce, Birtaniya, Ingila ma akan jaki take tafiya. Ba haka ba ne? Ko lokacin akwai mota, Japan ma akan jaki take tafiya, America, German, duk kowanne ba daga baya aka kirkiro waɗannan motoci. Sa'annan kuma mota da in ba da mai ya zo ya yawa a duniya ba, yaushe za a yi amfani da mota? Yasa ka daure ta sai dai yaushe za a je ta da addinin yaƙin ta da addinin Allah, yaushe za a je musulunta da maguzawa, ina za a je wa'azi, yaushe za a je a ilmantar da mutane, yan abin da kake so kenan, ba don kwambo ko kwalisa ko yanga ko. هذا حديث حسن صحيح. وقد روى مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا الحديث. Wannan hadisi ya wuce cikin Bukhari ko? Mun karanta cikin Bukhari, manzo Allah ya ce doki na mutane uku ne, wanda ya sai saboda Allah kamar yadda muka kamanta ɗin nan yana da lada, wanda kuma ya saya Ba wai don aje a yaki da addinin Allah ba ko zuwa neman ilimi ba, kuma ba da don girman kai da gani ya fi wani ba. A'a, ya sai ne don ya rufe asirin kansa, kada a gan shi yana jiran kiyakiya ko yana jiran taksi ya ɗauki matarsa ya kai asibiti, ya je masallaci, ya je wurin ibada, ya je abin da yake yi kenan, ya ce ya zama shi rufin asiri. A bar hawa yanzu akwai rufin asiri ciki ko babu? Akwai rufin asiri ko? To wannan ya zama masa rufin asiri. To na uku kuma shine wane ne? Wanda ya sayi doki ko ya sayi mota ko Vespa ko keken ko menene don alfahari, don ne na fika, na fika iyawa, ne ne mu ne suwa ne su menene wane ne wane ne, shine alhaqumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamuna, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahima thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Mun gane ko? At-takathur shine alfahari, mu ne suwa ne, mu mun ne, mu ne kaza, mu ne kaza, in ba da mu ba za a yi ba, shine alhaqum at-takathur kenan. At-tafakhur bil ansab wal amwal wa kaza wa kaza. Ai mun san haqqul yaqin da ainul yaqin da me? Ilmul yaqin. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Mun gane ko? Akwai bambanci tsakanin su ko ba bambanci? Akwai bambanci ko? Me ilmul yaqin? Me ne haqqul ainul yaqini? Menene haqqul yaqini? Waye zai ba misali? Darul hadis.
Ainul yaqin.
A wannan bare.
Kamar ka abu ne da ce gashi wannan abin shine abu kaza, kamar mangoro. Ce wannan abun mangwaro ne a waje kaza na ciro, kuma zo ce akwai abu mangwaro a wancan gari.
A baka kare mu ilimi ba, kowa ya san mangoro. Ka ce duk mun san mangoro, irin mangoron da ke Kano.
Yawwa.
Sai ka ce a ƙauyenku akwai wani irin mangoro mai kama kaza, ai shine zai ba mu mamaki. Yaya abin yi ba mu san shi ba, amma abin da muka sani kuma ya zaka zo ka ce muna akwai mangoro? Ka fi mu shan mangoro.
Zai ce ga
Sai ka ce duk abin da mu muka sani game da mangoro, sai ka ce ai mu mangoro akwai mangoro ƙauyen mu ko garin mu, sifarsa kaza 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 ga yadda yake. Sai mu yi ta mamaki, duk mangoron da muka sani ga yadda yake, amma shi ma ya ce ga yadda nasu. To sai muna shakka, amma dan mun amince da shi muka yi yakini, shine ilmul yaqin. Amma har yanzu za ka ringa jin cikin zukatan mutum wannan abin ya zai kasance. Muna dai so mu ga ainul yaqini, mun ji mun yadda, amma ba mu gani ba, kai kadai ka gani. Yaya za mu yi ka cira mu daga ilmul yaqini zuwa ainul yaqini kamar da gani?
Sai ya fito da shi ya fara shi gashi.
Sai ya fito da shi ce gashi, in ba ku taba ganin shi ba gashi. Ji ilmul yaqin, gani ainul yaqin. To ina za a sa inna hadha la huwa haqqul yaqin, fasabbih bismi rabbikal azim. Aha.
Sai ya fara shi ne ce kowa ma ya ce shi gashi.
A da yake kawai mu akwai mangoro kamar shi kaza, shikenan mun yadda. Kai yaro ɗauko mangoron nan su gani, sai aka ɗauko kace gashi, kuna gani? Kun gani? Kai kawo kama, an kawo ka, kai yanka, kai karɓa, wani karɓa, wani karɓa, wani ya ɗanɗana, ya ji kanshin sa, ya ji menene, to ya zama mai kenan. Matakai kenan guda uku: ji ilmul yaqini, gani ainul yaqini, ɗanɗano da haƙƙo.
Karamakallau, game da magana furfura da aka dan shige kaɗan. Akwai wani lokaci da muna ɗan takaddama don dattijo haka. To muna ɗan barkwanci haka da shi. To sai yake yawan yi a aske furfurar tashi haka da gemu.
Zai ma na shiga aske za
Akwai mana. Wannan sai tambaye shi cewa me yasa yake abin, sai yake cewa ai saboda matar shi ta rasu uwar gidan. Kuma ya auro yarinya ta ce ita gaskiya ba zai dinga bari ba saboda kada kawanta zo su ce ta auri tsoho. Sai ya ce to ai sunna ce, sai ai wata sunna ta ko ta sunna kuma.
To gaje ka tambayi Malam Isa Waziri. Babu ma ja'a fi fadl rami fi sabilillah. Babin da ya zo a cikin bayanin fadalan da ke cikin harbi dan tada addinin Allah. Yana da fadala ko ba shi da fadala? Malamai a cikin tauhidi suka ce in mutum kana zaune kawai kake ganin dan samarta dan jin daɗi kana aske gemunka, ka yi sabo. Amma dan za ka auri mace ta ce ai sai ka aske gemunka, ka aske, sai su ce ka yi shirka.
Shirkun fi ta'a. Idh la ta'ata li makhluqin. Ta je mana fanni sa'u suwa haka kasira. Yanzu ai sun fi son masu furfura, sun fi son masu gemu, sun bi mata abin nan, sun gaji, ba abinci, ba cefane, ba komai, ga inda za ta samu ready mai.
Saka da alheri.
قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا محمد بن إسحاق عن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي حسين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الله لا يدخل بالسهم الواحد ثلاثة الجنة. Lallai Allah madaukakin sarki zai saka mutum uku aljanna sanadiyan harba kibiya ɗaya ko baka. Mun gane ku? Yaya za a wane shi ya harba, to ya za a ba shi lada, a ba ni lada, a ba wannan lada? Ya aka yi haka? Shi kuma shi ya yi aikinsa. Sani'ahu, wanda ya kera abin, ya san'anta abin, za a ba shi lada. Sani'ahu yahtasibu fi san'atihi alkhair. Duk wanda yake gyara wannan abin ko ya san'anta wannan abin, a lokacin da zai san'anta wannan abin yana nufin alkhairi ne fi sabilillah. Warrami bihi, wanda ya san'anta abin, kamfanin da ta san'anta abin za a ba ta lada. Wanda ya karɓa ya je yaki ya harba za a ba shi lada. Wal mumiddu bihi, wanda zai ɗauko ya mika ma ka harba, shi ma za a ba shi lada. Mun gane ku? Saboda abu ɗaya in ka gan shi, abin da ake nema wajen musulmi, duk abin da za ka yi ka zama fi sabilillah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Komai sababi ne ke tafiya. Karshe sai ka kai wurin musabbibul asbab. Ba haka ba ne? Komai, duk wannan rigar da ku gani, mutum nawa suka zamo sababin wannan riga ya zo har wane ya sa riga cikinsa?
Yawa.
Riga ai tela ya ɗinka riga ne don ya samu yanki, ko yanki ina ya fito?
Auduga masaka.
Daga masaka.
Na'am.
Masaka kuma in ba mai za shi sa da me suke saka?
Auduga. Manomi ke.
A'a, me masu kaɗi.
Masu kaɗi, na'am.
To me kaɗi in ba zare za ke kaɗi? Zare kuma ina ya fito?
Auduga.
Auduga ina ya fito? Gona.
Na'am.
Daga me? Daga bishiya.
Daga bishiya.
To sa'an nan sai a ce, ke bishiya, ina kika fito? Sai ta ce me? Daga Allah.
Mm.
Shine musabbibin asbab. Duk inda ka ɗauko tasalsul, duk abin da ka gani duniyar nan inda zai ƙara sake.
Mm.
Daidai da wannan katako, ina ya fito? Kasuwa aka sayo. Ina kasuwa ta samu? Daga masana'anta. Masana'anta daga me? Daga katako. Katako daga ina? Daga bishiya. Bishiya daga ina kike? Daga jeji. Jeje wa baka wannan? Daga Allah.
Eh.
Duk abin da Sidratul Muntaha. Duk abin da ka ɗauko kana bi tasalsuli tasalsuli, za ka zai ƙarshe inda babu jawabi sai Allah. Duk wani abin da kake so ka ɗauka ka auna. Wal mumiddu bihi qala irmu warkabu. Manzo Allah ce ku yi harbi ku hau. Wala an tarmu ahabbu ilayya min an tarkabu. Yace ku yi harbi yafi min ku hau, ku yi hawa. Kullu ma yalhu bihi ar-rajulu al-muslimu batilun. Ina ma'ana la an tarmu ahabbu ilayya min an tarkabu? Ma'ana kai harbi da abin harbi ya fi ka hau doki kana riƙe da mashi kana suka. Akwai bambanci ko ba bambanci? Wannan ko daga nesa zaka yi harba, wannan ko sai ka je kusa da kusa. Shi yasa manzo Allah ya fifita harbi akan hawa kana riƙe da mashi. Ma'ana harbi ya firka mashi kenan. Sa'annan sai manzo Allah ya ce kullu ma yalhu bihi ar-rajul al-muslimu batil. Duk abin da zai shagalar da kai ka bata lokacinka akan shi batili ne, baka da lada a ciki, bata lokaci ne, wani lokacin ma laifi kake samu. Sai dai abubuwa guda uku kacal, ko me ko guda huɗu ko sai guda uku.
Illa ramyuhu bi qausin. Duk wani wasa da koyo da yin wani abu da bata lokaci, aka ce batili ne, ba lada a ciki, wani abin ma laifi ake samu a ciki, sai dai in ka je kana koyon harbi, kamar yadda katafawa suke yi ko in ka je wajen mai kosai kana ke yariya ina uwarki, sai bakin teku ce ta je koyon harbi. A lokacin da suke wannan fitina, duk in ka je zangon zankuwa, duk wata mace da ka sani baka tafiya ana koya mata harbi rana kaza, rana kaza, rana kaza, saboda su iya harbi. Ce ke ina uwarki, sai bakin teku ce ta je koyon harbi, sai ta je koyon harbi sa'an nan ta zo neman abinci, sai ta je koyon kaza kaza, suna koya musu harbi. Haka Yahudawa suka ɗauki suka gama da Larabawa kakaf. Duk wani ɗaya a cikin Yahudawa, ko mace ko namiji, ɗan mayaki ne, ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. Amma haka ba, duk Yahudin duniya da Yahudu da ke cikin Isra'ila din suna wahalar Larabawa, duk adadin su guda nawa ne, amma suka zama mai Larabawa fitina. Shine manzo Allah ce sai in dai koyon harbi kake yi za ka samu lada a ciki. Wata adibahu farasahu, ko kana da dokinka kana zuwa kana koya masa yanda ake tsalle, yanda ake zuwa, kamar yadda Imrul Qais ya ce mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a. Mubalaga kenan ko mikarrin mifarrin muqbilin mudbirin ma'a, wa yana kai kawo ya je ya dawo a lokaci ɗaya saboda tsananin kwazon wannan doki. Dama ai wa shu'ara yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadi yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna. Da ya zo kuma zai yabi dokinsa, ya ce ai mai yawan gudu ne, ya ce darirun kahu zurufil walid amarrahu taqallubi kaffaihi bi khaytin muwassal. Wai wannan mai yawan gudu ne da kai kawo, yana jujjuyawa, irin gudunsa da jujjuyawansa kamar wannan kura ake cewa da shi, wannan marafin kwalaba a buga ya yi faɗi, sai a huda rami biyu, a sa zare ne, a yi haka, a yi haka, sai yana mai wannan juyawa da yake ya ce darirun kahu zurufil walidi amarrahu taqalluba kaffaihi bi khaytin muwassal. Wa ta'dibahu farasahu, kuma ka je kana koya ma dokinka yadda za a yi tsalle, yadda za a je, yadda za a kai hari, yadda za a kashe kafirai, aka ce kana da lada. Na uku, wa mula'abatahu ahlahu fa innahunna min al-haqq. Ina ma'ana mula'abatahu ahlahu? Eh, mula'abatahu, mula'aba mufa'ala ke wasa, zaka ɗauki abu kana wasa kai da kanka, kana wasa da dan kwalin, kana ai wasa kenan, kana wasa, eh, mula'aba, kana wasa da ita, tana wasa da kai.
Sakin fuska.
Yaya zai kasance? Eh, eh, aha, gashi ko gashi ko, yaya zai kasance? Yace sakin fuska, aha, da magana mai daɗi. Bahaushe ya san wasa da matarsa? Wanda ke wasa da matarsa suna hira, suna tattaunawa, suna barkwanci, suna haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, ana hira, ana hira, a tafa, ta ce wa rabbi Muhammad. Sai manzo Allah eh ta yi, ana hira, ana tafawa, ta ji daɗi, ta yi murna, tana raha, sai ta ce wa rabbi Muhammad, na rantse da ubangijin Muhammad, saboda sunan yana da daɗi a harshe. Sai manzo Allah ce ai ina sanin kin yi fushi da ni ko kina yaƙin yadda. Ta ce ya ke ka sani? Ya ce ai in kina cikin raha, muna hira, muna taɗi, muna sai ki buga ki ce wa rabbi Muhammad ko kuma kana Rasulullah. Amma in ka sha yaji, sunana ma ba ki san ya, sai ki ce wa rabbil Ka'aba. Ya ce ran da duk kika ce na rantse da ubangijin Ka'aba, ban da hushi, me zai sa ki kira Ka'aba ga Muhammad? Duk masallacin duniya har da Ka'aba sun yi darajar Muhammadu. To amma ba ka da yadda za ka yi, kowane ne kai, tunda manzo Allah gashi da Aisha ko Nana Aisha ko har suka yi musabaka ko tsere ko To duk wanda yake zai saka ma matarsa fuska, suna mai sai nan sai su ce ai za ta rena shi, za ta yi mene, duk abin da kake ba zai sa ta rena ka ba. Duk abin da ma iko Allah ya za matarka ba ta rena ka ba. Sai ka gama ana kallon kana komai, gama kai wanka, sa hula ka kada hula, shine kai ne alhajin birni mai tsawa ne. Wanda duk ya saba wa matarsa, sun saba suna hira, suna taɗi, suna barkwanci, suna mene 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 ne, ƙarfe 8:30, 9 ya shiga gida ya kulle. Amma ka je ka tsaya ana taɗi sai ƙarfe 12 kafin ka zo ta yi bacci, ta gaji har ta yi bacci, ka ɗauki alhakin. Mun gane ku? Da sassafe kuma ka fita shi kenan, ba za ta saba da kai ba, ƴaƴanka ba za su saba da kai ba, kai kenan da'iman waje kana kallon wannan, kana gasa da kaza, kana zaune kana kyalkyalewa dariya kyalkyalkyalky, kenan kai asara duniya da fa innahunna min alhaq. Yace waɗannan abubuwa guda uku, koyon harbi da koya ma doki abin nan yaki kai kawo, ma'ana ka je kana koyon tukin mota, ka je kana koyon kaza kaza dan taimaka ma duk abin da duk musulmi, duk abin da kake yi in ka ga dama zai zama addini. Niyyarka. Mun gane ku? Ka samu kuɗi kuma ya zama addini.